Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan gidan talabijin mai albarka mai taken Ibada da Hukunci, a inda muke tattaunawa game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. Idan ba ku manta ba, gabanin mu je hutun rabin lokaci mun fara bayani akan kurakuran da ake samu lokacin da mutum ya tunkari ibadar aikin hajji, har inda muka kawo bayani game da ya ga cin kurakuran da ake samu cikin tare da waɗansu alhazai. Sai ka ga wani Alhaji da ya zo miƙati Zulhulaifa, wato miƙatin mutanen garin Madina, idan ya riga ya zo Madina kenan gabanin a tafi aikin hajji, in ya yi wanka ya buɗe ya sanya ihramin shi, sai ga ya buɗe kafaɗar shi. Muka ce wannan kuskure ne. Idan ba ku manta ba, a lokacin da muka yi darasi game da umara mun faɗi dalilin buɗe kafaɗa. A gurguje, buɗe kafaɗa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ana buɗewa ne lokacin da aka iso garin Makka aka hangi Ka'aba. In ba ku manta ba, mun yi bayani cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, tsegumi ya ta yawo a tsakanin Qurayshawa suna zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai cewa manzon Allah ya kwashi 'ya'yan mutane ya kai su Madina, cututtuka ta kama su, da haka sahabbai sun rame, sun bushe, sun karmaje da makamantan wannan. Domin a da garin Madina akwai wasu cututtuka wanda da wuya mutum ya shiga cikin garin Madina ya fita face ya ainihin wannan cutar. Hasali ma da Madina sunanta Yathriba, sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma garin Madina sai aka canza mata suna ta koma Madinatul Munawwara saboda zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wannan gari mai albarka. Don haka sai manzon Allah da ya ji labari lokacin da ya je fathu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin zai aikin hajji sai ya ce masahabbansa, idan muka tafi Makka, idan muka shiga masallacin Ka'aba, to kowa ya buɗe allon kafaɗan shi ɓangaren shi na dama. Saboda mai isa Annabi ya umarci sahabbai su yi wannan? Saboda a lokacin akwai mushrikai kewaye da Ka'aba, suna cewa sahabbai sun rame, sun bushe, sun kanjame. Sai Annabi ya ce to kowa ya buɗe kafaɗan shi ta dama don a nuna ma mushrikai cewa sahabbai suna nan da lafiyarsu da imaninsu da kuma ƙarfin jikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma idan aka zo za a yi sassarfa, wato za a yi dawafi a yi sassarfa, abin nan da ake ce mai fofoti ko kuma sauri, kai ba gudu ba kai ba tafiya ba. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna ma kafirai cewa fa sahabbai da ƙarfinsu da jarumtansu da ƙoshin lafiyarsu. Don haka ashe ana buɗe kafaɗa a lokacin da mutum zai fara tawafil qudum. Sa'annan ma buɗe wannan kafaɗar, duk wani dawafi ba a buɗe kafaɗa sai a tawafil qudum. Tawaful ifada wanda ake ranar sallah ba a buɗe kafaɗa, ballantana dawafin nafila wanda shi daman da kayan gida ake yin sa. Don haka mutum ya buɗe kafaɗar shi tun gabanin aje Makka, ko an zo Makka ba a buɗe kafaɗa sai in za a yi tawaful qudumi. Ana shiga masallaci kayan gika ba sai ka buɗe kafaɗar ka, kana gama tawafi kuma shikin sai ka rufe kafaɗar ka, kai rakatan alfajiri, rakatai tawaf, rako'i guda biyu da ake na tawafi. Sa'annan ka je ka sha Zamzam, ka je ka gangara ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Allah ka datar da mu. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu a cikin aikin hajji da umara akwai niyyar yin aikin hajji. Mutum ya ce na waitul hajja, wannan ya saba ma sunna. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa labbaik Allahumma hajjan, ko kuma labbaik Allahumma umaratan, ko kuma labbaik Allahumma hajjan mutamatti'an biha ila al-umara. Sabanin wannan saba ma Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ne. Ya ga cikin kurakuran da ake samu, wani lokacin da ya ɗauki harama to kun ba zai ƙara magana ba sai ya sauke umara. Wannan shi ma kuskure. Kaga mutum ya ɗauki harama tun daga garin Madina har zuwa garin Makka baya magana. In ka ce mai assalamu alaikum sai ce assalamu alaikum. Wannan ba daidai ba ne. Ya halasta ka yi magana, ya halasta ka ci abinci, ya halasta ka yi bacci, ya halasta ka yi duk abin da shari'ar musulunci ta halasta maka wanda bata haramta maka ba. Duk da muna san da cewa idan mutum ya ɗauki harama akwai abin da ake ce mai mahzuratul ihram, abubuwan da asalin su halal ne amma shari'ar musulunci ta haramta maka, kamar rafa kanka ga namiji, rafa kafarka ga mace, yanke kumba, cire gashi da makamantansu. Amma magana halal ne, ba wai bayan ɗauki harama ba, ko ɗawafi ake halasta ka yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗawafi kamar sallah ne, sai dai bambancin su Shi ɗawafi ana yin magana, amma duk wanda zai yi magana ya faɗi abin da yake alkhairi ne. Allah ta'ala ka datar da mu. Na ga cikin kurakuran da ake samu kuma wajen yin talbiya, yin talbiya jama'iyya. Sai ga ana yin talbiya a cikin mota gaba ɗaya, ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Abin da yake sunna shine kowa ya nashi shi kaɗai. Allahumma sai dai idan ya zama a cikin motar akwai wanda bai iya ba, to babu laifi wani yayi a amsa dan ya zama babin karantarwa. Amma in dai kowa ya iya talbiya, to an fi son kowa ya talbiya shi shi kadai. Wannan ya fi dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su kuma kurakurai ne ake gabatar da su a ainihin aikin haji da umara shine wani zaka ga ya tunkari wasu masallatai na musamman da niyyar yin ibada a cikinsu. Wannan ma kuskure ne. Babu wani masallaci da ake zuwa a ziyarce shi a garin Makka a yi sallah sai masallacin Ka'aba. Duk wani masallaci wanda ba masallacin Ka'aba ba, to ya halasta ka yi sallah a cikin shi, amma ba da niyyar za ka samu wata lada ta musamman ba ko kuma lada na musamman. Duk da malamai sun yi saɓani game da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin illa salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah a masallaci na wannan na Madina yana da ya sallah a wani masallaci wanda ba shi ba sai dubu, sai ya ce illal masjidil haram, sai dai masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Wasu malamai suka ce ana nufin masallacin Ka'aba shi karan kanshi, wasu malamai suka ce a duk masallacin da ke cikin garin Makka almasjidil harami ne, saboda ayoyi da dama. Na daga cikin Allah ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Allah ta'ala ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Mi'raji da shi, sai Allah ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah wannan da ya ɗauki bawan shi daga al-Masjidul Haram, masallaci mai alfarma. Tare da ittifaƙin malamai tafsiri sun tafi akan cewa ba daga masallacin Ka'aba aka ɗauki Annabi aka yi Isra'i da shi ba, daga gidan shi aka yi. Sai malamai suka ce to kaga gidan Annabi ai ba a cikin masallaci yake ba, yana wajen masallaci ne. Sai wasu malamai suka ce gaba ɗaya ainihin garin Makka harami ne. Idan wannan ayar bata fito maka fili ba, Allah madaukakin sarki da yake maganar mushrikai sai yake cewa kar su ƙara shigowa garin Makka, sai Allah ya ce fala yadkhulul masjid ya lazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjid al harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadli. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, lallai mushrikai najasa ne. Sai ya ce fala yaqrabul masjid al haram, kada sake su kusanci almasjidul haram. Kaga almasjidul harami a nan ba ana nufin masallacin Ka'aba ba, ana nufin garin Makka gaba ɗaya. To wannan saɓani tsakanin malamai, amma magana mafi inganci duk wani alkhairi da ake faɗa game da almasjidul haram yana tabbatuwa ne a cikin masallacin Ka'aba. Amma ya halasta ka yi sallah a Masjidu Bilal, masallacin nan da yake masallaci ne mashhuri, alhazai sun san shi, wanda yake hanyar Shaharu Mansur. Kamar yadda ya halasta ka yi sallah a Masjidul Jin, wani masallaci ne can wanda ake ce mai Masjidul Jinni, masallacin aljanu. Wasu malamai suna cewa a nan ne aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin da makamantan waɗannan. Amma ka je wannan masallacin da niyyar wai ka samu wata lada ta musamman irin wadda ake samu a masallacin Ka'aba, wannan kuskure ne, haramun ne, bai halasta ba. Amma ya halasta tafiya ta kama ka, kaga ba za ka samu sallah a masallacin Ka'aba ba, to ka tsaya Masjidul Bilal ka yi sallah ko masallacin unguwanku ko makamantan wannan. Allah ta'ala ya datar da mu. Na daga cikin kurakuran da ake samu cikin ainihin al'amarin aikin hajji da umara, ziyartar wasu duwatsu a cikin garin Makka, irin Jabalu Hira, kogon Hira, da Jabalun Nur da ke filin Arafa da makamantan waɗannan gurare. Waɗannan gurare baya halasta mutum ya je da niyyar ibada, sai dai ya halasta mutum ya je don yawon buɗe ido ko kuma don ya samu ƙarin ilimi. Amma ka ce bari ka je ka hau dutsen Jabalur Rahma wanda ke filin Arafa don ka samu lada, ba za ka samu ba, domin Annabi bai hau ba kuma sahabbai ba su hau ba da niyyar samun lada. Amma haka kawai don ka je ka ga tarihi ya halasta, kamar yadda wasu ke zuwa su je ainihin kogon Hira, wannan babu lada a ciki.
Na musamman. Amma dan ka je dan ka ƙara ilimi ko ka san tarihi, babu laifi. Kuma za ka yi mamaki. Allah ya saka mu gwamnatin Saudi Arabia da alkhairi, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna. Hakika zuwa wannan guri za ka yi mamaki yadda za ka yi ka ga mutane alhazai suna ƙoƙarin su hau. Guri ne mai tsawon gaske, duk da a yanzu an yi matattakala gabanin ka kai ga wannan kogon. Irin wahalar da ake sha gabanin a kai wannan kogo akwai wahala. Alhamdulillah, walillahi alhamdu wal minna, Allah ta'ala ya kaddara mun zuwa wannan guri. Na shiga wannan kogo na Hira saboda wani dalili da ya kai ni, ba don ibada ta musamman ba. Za ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala, hawa dutsen kawai tashin hankali ne. Da haka zuwa wannan guri da niyyar samun lada ba a yi, amma da niyyar buɗe ido babu laifi. Kamar yadda mu misali a Najeriya akwai guraren da in ka je za a ce ka ƙara ilimi, ka waye. Alal misali, yanzu za ka yi zuwa gidan tarihi da ke Kaduna, Arewa House. In ka je Arewa House a Kaduna baka da lada na musamman. Idan ka je Sokoto, ka je Hubbare, ko kuma ka je gidan sarkin musulmi, ko kuma ka je gidan Tafawa Balewa, ko inda aka binne Tafawa Balewa a Bauchi, baka da lada na musamman, amma kana ka waye. Ko kuma mutumin da ya tafi Abuja yana da ƙarin ilimi, ya waye, amma bai da lada na musamman. Haka a nan garin Makka akwai guraren da in ka je ka waye, ka ƙara samun ilimi, amma baka da lada na musamman. Kamar waɗannan duwatsu, babu wani lada na musamman da ake samu don an kai musu ziyara. Wannan ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba na ga cin kurakuran da ake samu, mutum ya taye takanas ta Kano daga garin Makka ya tafi Masjidu Tan'im ko kuma Masjidu Aisha, masallacin na Aisha wanda yake farko farkon hududin shiga garin Makka idan ka taso daga garin Madina, don ka yi sallah na musamman a wannan masallaci. Wannan ma bidi'a ne, ka saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ya halasta ga mutumin da ke garin Makka ya tashi daga ainihin wato macen da ta zo garin Makka ta samu matsala irin na Aisha, to sai ta tafi Masjid Tan'im ta ɗauko harama ta zo ta yi ainihin umaranta. Wannan shari'a musulunci ba ta hana ba, amma ka je ka yi sallah na musamman, wannan ya saba makarantarwa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ta'ala ka datar da mu. Daidai wannan gaba nake so in yi wani tambihi game da masu maimaita umara idan suka je aikin hajji. Wani idan ya tafi aikin hajji sai ya umara 10, ya ma maman shi, ya ma baban shi, ya ma yan uwan shi. Malamai suka ce wannan ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An tambaye wani babban malamin addinin musulunci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Aka ce, ala gafarta malam, menene hukuncin alhazan da idan suka tafi suka shiga garin Makka sai su tayi su tafi Tan'im, Masjidu Aisha, su ɗauko umara su zo su yi umara su koma? Ya ce wannan ya saba makarantar sunna, Annabi bai yi haka ba, sahabbai ba su yi ba. Nana Aisha ita ce aka bata wannan dama lokacin ta shigo garin Makka tana al'ada, bata samu ta yi umara ba. Ta ce, ya Rasulullah, yanzu kowa zai koma da aikin hajji da umara, ni kuma in koma da aikin hajji babu umara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci dan uwanta Abdurrahman, ya ce ka raka ta Tan'im ta je ta ɗauko harama ta zo ta yi ainihin umara. Wannan an ba Nana Aisha wannan damar. Amma umara ta hakika ita ce wanda za a taso takanas ta Kano a zo garin Makka a yi ta. Wai mai isa ma ake ce ma aikin hajji tamattu'i wanda aka haɗa umara da hajji a tare da shi? Saboda tafiya biyu ya kamata ka yi. Ita umara ana to ne ka taso daga Ghana, daga Togo, daga Dubai, daga Masar, daga Najeriya, ka zo Makka don ka yi umara. Sa'an nan ka taso takanas ta Kano tun daga ƙasar ku ka zo Makka don ka yi aikin hajji. Sai aka baka damar ka yi aikin hajji, ka yi umara a tafiya ɗaya. Sai malamai suka ce to idan ka yi tamattu'i sai ka yi yanka. Wasu malamai sun yi saɓanin yankan don me ake yi, saboda ainihin ka ji daɗi ne ko saboda tafiya biyu ya kamata ka yi, ka yi tafiya ɗaya. Almuhim dai shi kullum Alhaji ya fahimci cewa kar ya ƙirƙiri wata ibada face wadda Allah ya ce ya yi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya yi. Allah ya datar da mu. Don haka magana mafi inganci, umaran nan da ake maimaitawa saɓanin sunna ne. To ai ni kuma ina so yi ma iyaye na addu'a, sai mu ce to ka yawaita dawafi, ka yawaita dawafi, ka yi musu addu'a.
Amma wai ka je kana Makka, ka tafi Tan'im, ka ɗauko harama, ka zo ka yi ma Nana Aisha, ka yi ma mahaifiyarka, ka koma ka yi ma mahaifinka, ka koma ka yi makwabcinka, ka koma ka yi ma ciyaman, ka koma ka yi ma ɗan majalisa. Wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka datar da mu. Yan uwa musulmi, ya ga cikin kurakuran da ake samu a game da abin da ya shafi aikin hajji da umara shine akwai kurakuran da ake samu wajen dawafi. Wani ba zai dawafi ba sai yayi wanka na musamman. Wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ga cikin kurakuran da ake samu tare da wasu alhazai, lokacin da mutum ya shigo garin Makka, yana zuwa madadin ya fara dawafi lokacin zai aikin hajji ko umara, sai ya tsaya yana yin tahiyatul masjidi. Wannan saba ma sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba da kuma saboda Annabi yana shigowa garin Makka bai tsaya ya tahiyatul masjidi ba, abin da ya fara yi shine ainihin dawafi, domin shi dawafin nan yana matsayin tahiyatul masjid ne ga alhajin da ya shigo masallaci zai yi umara ko kuma zai gabatar da aikin hajji. Da haka lokacin da kuka shigo garin Makka aka zo za a yi umara, to ba a fara yin nafila kai tsaye, ake fara yin dawafi, saboda wannan ne sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ga cikin kurakuran da ake samu a lokacin da mutum zai yi dawafi, kaji wani yana cewa nawaitu at-tawaf, ya yi Allah na yi niyyar yin dawafi shuɗi bakwai. Wannan ya saba ma sunna. Kawai idan ka zo shi dawafi ƙudurta shi ake a cikin zuciya, da dawafi da sa'ayi da tsayawan Arfa da kwanan Muzdalifa da jifan shedan da duk makamantan waɗannan, ba a yin lafazin niyya. Kawai a cikin zuciyarka za ka ƙudurta sai ka aikata. Yana ga cikin kurakuran da ake samu idan mutum yana dawafi, idan ya zo ainihin Hajarul Aswad inda ake fara dawafi, sai ga mutum ya ɗaga hannu kamar zai kabbara sallah. Wannan kuskure ne. Abin da ya tabbata a sunna shine ka sumbanci Hajarul Aswad. In ka samu haka aka sun, baka samu baka shafa shi sai ka sumbanci hannun. In baka samu baka yi nuni ka ce bismillahi Allahu akbar. Amma wani in zai dawafi sai ga ya ce Allahu akbar haka, sai ga mutum kamar yana mishi bai bai ko kuma yana yi haka kamar zai yi sallah. Wannan ya saba ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daga hannu biyu, hannu ɗaya ake ɗagawa kuma na dama. Allahumma sai dai wanda yake da lalura, kila hannu ɗaya ga rai kuma hannun na hagu, to babu laifi ya ɗaga hannun shi na hagu ya ainihin nuna Hajarul Aswad. Amma ɗaga hannu duka guda biyu lokacin za a fara dawafi ya saba ma sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ga cikin kurakuran da alhazai suke samu lokacin aikin haji da umara, fada da gogoriyo da ainihin shiga cikin kurmutsitsi wai dan mutum ya sumbanci Hajarul Aswad. A'a, in ka zo ka tadda babu kowa ka sumbance shi, idan akwai mutane ka nuna shi, ka ce Allahu akbar, ka fara dawafi. Amma yanda zaka ga wasu alhazai suna yi, ai ta turereniya, wani ya suma, wata mace al'aurata ta fito, kaya su yage, wani zaka ga wai ƙoƙari yake sai ya sumbanci Hajarul Aswad, yana tattaka kafaɗin mutane, sai ga ya miƙe sama, sai ga mutum akan allon kafaɗu, ƙoƙarin ya wato ya fita daga cikin wannan turmutsutsun, sai ga kuma ihramin shi ya kwance, al'aurar shi ta fito. Wannan duk wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Musulunci bai zo da tsanani ba, musulunci bai kawo waɗannan abubuwa da mutum zai dinga yi yana zubar ma kanshi mutunci ba, kuma yana zubar ma al'umma musulmi mutunci. Allah ka tsare mu. Don haka cunkoso wajen sumbantar Hajarul Aswad har a tattaka wasu, har a cutar da wasu, wannan haramun ne, bai tabbata ba a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ga cikin kurakuran da ake samu yin addu'o'i na musamman lokacin da mutum zai fara dawafi. Wani idan ya zo yin fara dawafi suka yana cewa Allahumma imanin bika wa tasdiqan bi kitabika wa kaza wa kaza wa kaza. Wannan ba daidai ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai karantar da haka ba, sahabbai ba su karantar da haka ba. Gurin yin dawafi babu wata addu'a ta musamman. Malamai suka ce daga rukunul yamani zuwa Hajarul Aswad nan kan manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunanta mana karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma bayan wannan duk dawafin da zaka yi babu wata addu'a ta musamman. Kaga dama kai salatin Annabi, kaga dama kai la ilaha illallah, kaga dama ka karanta alqur'ani, kaga dama kai addu'a, amma ka ware wata addu'a ta musamman Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika, wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma idan ya zo yin dawafin ya kai in zai taba ainihin Hajarul Aswad Sai ka ji yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wan nifaqi wa kaza wa kaza. Duk wannan bai tabbata ba a sunnar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ka datar da mu. Yan uwa, ana nuna mu lokacin da aka tanadar mu wannan shiri yayi, kuma gashi kurakuran da ake samu a cikin aikin hajji da umara suna da yawa, ba mu kai inda muke so mu kai ba. Ina ganin dole na zan dakata a nan, in tsaya a nan. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Abinda nake kiran ga 'yan uwa musulmi, musamman waɗanda suka nufi aikin hajji da umara, su ji tsoron Allah, su tsaya tsayin daka, su ga sun koyi aikin hajji yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar, kuma su lizimci malaman sunna, kuma su bibiyi karatun tun gabanin lokacin yayi. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.